Masu sauraro, barka da rana daga nan sashin Hausa na DW. A cikin shirin namu na rana za ku ji cewa a Najeriya kotun ɗaukaka ƙara ta baiwa Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC nasara a zaɓen gwamnan jihar Kano da ya gabata. Ko yaya magoya bayansa suka ji da wannan hukunci?
Alhamdulillah, alhamdulillah, yau ba zan yi bacci ba wallahi, kwana nan zan yi godiyar Allah. An yi aiki suna cikin baƙin ciki, to amma yanzu alhamdulillah sai Gawuna.
Har ila yau a Najeriya, masana ilimi sun fara martani kan dokar ta ɓaci da gwamnatin Zamfara ta kafa a kan ilimi. A jamhuriyar Nijar kuwa, rundunar sojin ƙasar ta halaka 'yan bindiga kusan 10 da suka kai hari a wata makaranta da ke yankin Tilaberi. Salihu Adamu Usman shine sunana, amma kafin duk waɗannan bari in haɗa ku da Abdulrahman Hassan wanda zai karanto labaran duniya.
DW labarun duniya.
Sojojin Isra'ila na gudanar da binciken kwakwaf a asibitin Ashfa, asibiti mafi girma a yankin zirin Gaza. Rasha ta fara isar da hatsi da kuma alkama kyauta zuwa wasu ƙasashen Afirka. A ranar Lahadi al'umma a Argentina za su kaɗa ƙuri'a a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa. Sojojin Isra'ila na gudanar da binciken kwakwaf a asibiti mafi girma a yankin zirin Gaza domin neman mafakar ƙungiyar Hamas da ake zargin tana cikin asibitin. Faransa ta bayyana matuƙar damuwarta game da ayyukan sojojin Isra'ila a asibitin Al-Shifa da ke a Gazar. Tana mai cewar laifin Hamas bai kamata ba ya shafi al'ummar Gaza. A zirin Gaza, Falasɗinawa sama da 11,000 aka kashe. Kashe 2 bisa 3 daga cikin su mata ne da yara, a cewar ma'aikatar lafiya ta Hamas. Yammacin kogin Jordan, yankin Falasɗinawa da Isra'ila ta mamaye tun a shekara ta 1967. Mutane kusan 200 sojojin Isra'ilan suka hallaka. Rasha ta fara isar da hatsi da kuma alkama kyauta zuwa wasu ƙasashen Afirka. Ministan noma na Rasha Dmitry Patrushev ya ce ƙasashen Somaliya da Burkina Faso na daga cikin na farko da za su samu cimakar, wace tuni aka aike da ita cikin jiragen ruwa waɗanda za su isa a ƙarshen wannan wata na Nuwamba. Sannan ya ce za a aika da jiragen ruwa cike da alkamar zuwa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Zimbabwe da Mali da kuma Eritrea, waɗanda za su isa kafin ƙarshen shekara. Shugaban Vladimir Putin ya alkawarin tura tan 200,000 na alkama zuwa ƙasashen Afirka kyauta kafin sabuwar shekara. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz zai karɓi bakoncin shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan a yau bayan sallar Juma'a, a ziyarar da ke cike da cece kuce bayan da shugaban na Turkiyya ya zargi Isra'ila da yin ta'addanci a Gaza. Erdogan zai tattauna da Olaf Scholz kafin daga bisani ya gana da shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier, sannan ya yi wani taron manema labarai. Erdogan ya kasance mai shiga tsakani a kwanaki na farko na rikicin da ya barke tsakanin Isra'ila da Hamas. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. A ranar Lahadi, al'umma a Argentina za su kaɗa ƙuri'a a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa. 'Yan takara guda uku ne za su fafata a zaɓen. A zagayen farko na zaɓen da aka gudanar a ranar 22 ga watan Oktobar da ya gabata, ɗan takarar jam'iyyar masu ra'ayin riƙau ne, ministan tattalin arziki na jam'iyyar da ke mulki Sergio Massa shine zo na farko, yayin da Javier Milei na jam'iyyar masu ra'ayin kawo sauyi ya zo na biyu, sai Patricia Bullrich, tsohuwar ministan ƙwadago, wacce ta zo ta uku. Argentina, ƙasa ta uku mafi ƙarfin tattalin arziki a yankin Latin Amurka, na fama da hauhawar farashi na kayayyaki Da kuma bashi da ya mata kanta. Wasu mutanen a yammacin Indonesia sun hana wani jirgin ruwan kwale-kwale da ke ɗauke da gungun 'yan gudun hijira 'yan ƙabilar Rohingyas, tsirarrun musulmi na Myanmar, su kusan 250 tsayawa a gabar tekun ƙasar. Kwale-kwalen, wanda ya isa a lardin Aceh da ke a arewacin ƙasar ta Indonesia a ranar Alhamis. Mazauna yankin sun ƙi barin a sauke su, suna masu cewa baƙi sun fara mamaye su. A cewar 'yan gudun hijirar, kwale-kwalen ya bar Bangladesh kusan makonni 3 da suka gabata. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da Rohingyas 2,000 ne suka yi ƙoƙarin yin balaguro zuwa ƙasashen kudu maso gabashin Asiya a shekara ta 2022. Daga cikinsu 200 suka mutu wajen tsallaka tekun daga ƙasar Myanmar. To, labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To madalla, gaida Abdulrahman Hassan da ya karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu za ku ji abin da masana ilimi ke cewa kan dokar ta ɓaci da gwamnatin jihar Zamfara mai fama da matsalar tsaro ta kafa a kan ilimi. Za kuma mu gabatar muku da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka. Amma bari mu faro shirin daga turka-turkar siyasa a jihar Kano. A wani abin da ke zama gagarumin koma baya ga jam'iyyar NNPP da ke mulki a jihar ta Kano, kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta baiwa ɗan takarar APC Nasiru Yusuf Gawuna nasara a hukuncin da ta yanke kan zaɓen gwamnan jihar ta Kano a ɗazu-ɗazun nan. Daga Abuja ga rahoton Ubale Musa.
Kaɗan daga cikin yadda ta kaya kenan a harabar kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta a nan Abuja, da magoya bayan jam'iyyar APC ta adawa ke tsallan murnar samun nasara a shari'ar ɗaukar ƙarar zaɓen gwamnan jihar Kano. Kotun a ƙarƙashin mai shari'a Oluyemi Osadebe ta tabbatar da haramcin ƙuri'u 160,000 da ce ba na halas ba ne. A saboda haka Nasiru Yusuf Gawuna na zama halastaccen gwamnan jihar Kano. Ra'ayi dai ya zo iri ɗaya ɓangaren alƙalan cewar ɗaukacin ƙuri'un ba su da shaida ta hukumar zaɓe, a saboda haka babu hujjar amfani da su wajen zaɓen cikin jihar. Rabiu Suleiman Bichi dai na zaman daraktan yaƙin neman zaɓen na Gawuna.
In ba manta ba, a kotun tribunal Allah ba mu nasara. Suka zo nan suka kawo ƙara cewa ba su yadda ba. Yau kuma Allah cikin rahamarsa ya kuma tabbatar mana da wannan nasara. Yanzu Gawunan Allah da shi ne gwamnan jihar Kano. Alƙalai sun duba ƙara da aka kawo, sun yi zari gaba ɗaya, sun ma ƙara kan abin tribunal ta yi. A tribunal sun ce a gwamna Abba ba ɗan takar ba ɗan jam'iyya ba ne, amma ba ta yanke hukunci ba. Amma yau ta ce ba ɗan jam'iyya ba ne, bai kamata ya zama ɗan takara ba, saboda haka ta soke ma wannan ƙuri'un da ya samu.
Kuma manyan jigajigai na masu siyasar dai, kotun har ila yau ta cika makil da magoya baya da suke tattake sau kuma mai ɗaukacin harabar kotun. Rahama Mahmud Gaya na zama ɗaya cikin magoya bayan na Gawuna.
Alhamdulillah, alhamdulillah, yau ba zan yi bacci ba wallahi, kwana nan zan yi godiyar Allah. Ba dan komai ba saboda mu Kano muna cikin takaici. Saboda ko rusau ɗin da aka zo aka yi mana saboda takaici, an yi aiki suna cikin baƙin ciki. To amma yanzu alhamdulillah sai Gawuna.
To sai dai kuma a yanda masu tsuntsun suke tsallan murna a ɓangaren NNPP mai kayan daɗi, ranar na zama ta baƙin ciki da ɓacin rai. Hashim Suleiman dai na zaman shugaban jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ba mu murna da wannan hukunci ba, kuma in Allah da lauyoyi da gwamnati za su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka. Ma matsayin na jam'iyya muna gaya wa duniya da magoya bayan mu cewa wannan hukunci bai mana daɗi ba, kuma za mu ɗauki matakin da ya dace insha Allah.
Ba maganar ɗaukar ƙara?
To ai wannan yana hannun lauyoyinmu da ita gwamnati.
Ko bayan shari'ar jihar Kano da ke a baki na ƙasa, kotun ta kuma tabbatar zaɓen gwamnan Bauchi da cikin harabar guda ɗaya. Faruk Mustapha ɗaya na zaman daraktan yaƙin neman zaɓen Bala Abdulkadir Muhammad na jam'iyyar PDP. Kuma ya ce nasarar tasu wata da ruwa da tsakin ɗanyen ganyen da ke tsakanin Bauchin PDP da Abuja da ke zama ruhin APC.
Ina cike da farin ciki ne saboda abubuwan da jama'ar jihar Bauchi suka fito suka yi, wato masu zaɓe sun zaɓi gwamna Bala ya sake maimaitawa, kuma a yau kotu ta daɗa tabbatar da haka.
Masu zargin ku cewa kamar kun miƙa wuya ga jam'iyyar adawa ta APC shi ya sanya kuka samu wannan nasara, abun nufi Bala ya koma ya zama yaron Tinubu.
Wani irin miƙa wuya? A siyasance an riga da an gama siyasa. Idan yau tafiya da gwamnatin tarayya domin gwamna Bala ya zama gwamna kuma muna yana tafiya da gwamnatin tarayya shine miƙa wuya, to ina ga wannan rashin fahimta ne ni a wurina.
Ana sa ran ɗaukar ƙara zuwa kotun ƙoli a ɓangaren jihohin guda biyu. Kotun kuma da ke zama matakin ƙarshe a cikin gwamnati ta mallaki na ruhi na siyasa ta jihohin. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To madalla a gaida Ubale, to wannan dai yana ɗaya daga cikin labarai da muka wallafa muku a shafukanmu na sada zumunta DW Facebook da ma Instagram. Sannan idan kuka leƙa babban shafinmu na dw.com/hausa, shi ma yana ɗaya daga cikin labarai da muka wallafa, da shi da ma ƙarin wasu labaran za ku iya leƙawa domin ku karanta. Nan gaba kaɗan za mu tsakuro su daga cikin ra'ayoyi da kuka wallafa mana a shafinmu na Facebook kan wannan labarin da ma wasu rahotanni. To bari mu je Zamfara kan batun ilimi, inda gwamnatin jihar ta sanya dokar ta ɓaci kan ilimi a ɗaukacin jihar. Kuma sanya dokar ta ɓacin na nufin farfaɗo da harkar ilimi wanda ya taɓarɓare tsawon shekaru, musamman saboda matsalar tsaro da jihar ke fuskanta. Masana ilimi da kuma iyaye dai na bayyana ra'ayoyinsu kan matakin na gwamnatin, kamar yadda za ku ji a rahoton wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
Sanya dokar ta ɓacin na zuwa ne lokacin da 'yan bindiga suka hana ɗaliban ƙananan hukumomin jihar da dama zuwa makarantu, abin da ya sa wasu makarantun suka kasance rufe sama da shekaru 5. Mustapha Jafaru Kaura shine kakakin gwamnan jihar ta Zamfara, ya yi ƙarin bayani kan dokar.
Ita dokar ta ɓaci da gwamna Dr. Dauda Lawal ya ayyana na nufin cewa duk waɗansu dokoki waɗanda ke iya kawo karan tsaye ga sha'anin tafiyar da ilimi to an kawar da su, har da ainihin waɗannan makarantu waɗanda suke rufe dole sai an yi mai yiwuwa domin ganin an gyara su yadda za su iya zama makarantu kamin ɗalibai su koma ciki. Mafi akasarin makarantun nan da aka rufe an rufe su tsawon shekaru, don haka yanzu ko da miyagun mutane ma ba su shige su ba za ka isko ba a rasa miyagun ƙwari can tare da su, don haka sai an yi gyaran su.
Kakakin gwamnan ya ce taɓarɓarewar makarantun jihar ya sa makarantu masu zaman kansu ci gaba da cin karensu babu babbaka.
Babu hukuma ko ta NECO ko ta WAEC a ƙasar nan wadda ba ta bin gwamnatin jihar Zamfara bashin da ya haura mana fiye da naira biliyan 1. Irin WAEC tana bin wajen biliyan 1 da miliyan 600, NECO na bin biliyan 1 da miliyan 300. In ka je makarantun firamare kamar ka zubar da hawainiyarka, in ka je na sakandaren ma babu wani labari. Ma makarantun kuɗaɗe ɗin nan sun zo sun mamaye jihar Zamfara.
To ko me masana ilimi za su ce kan dokar ta ɓaci da gwamnatin jihar ta Zamfara ta sanya kan ilimi? Dr. Mukhtar Alkasim Yanshuni malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Sanya wannan dokar ta ɓaci abu ne mai kyau, sai dai kawai sanya dokar ta ɓaci daban, aiwatar da dokar ta ɓaci daban. In aka ce maka dokar ta ɓaci, a ga cewa ɗin makarantun yadda za a yi ko ta halin ƙaƙa an yi dabarun da za a sake buɗe su inda suke buɗuwa, inda ba su buɗuwa an samu alternative, an je an maida yaran nan wasu makarantu waɗanda suka yi daidai da halin da suke ciki, sannan kuma kayan aiki an ci gaba da kawo su, malaman an kula da su yadda ya kamata.
Iyaye a jihar ta Zamfara irin su Sa'adatu Abdu Gusau na bayyana ra'ayoyinsu.
Abu ne da ya kamata a ce tuntuni an yi shi, kowa ya san matsalolin da muke fama da shi. Harkar tsaro, ai mun ga yadda Borno ta yi, ta tsaya ta jajirce game da harkar ilimi. Saboda haka mu uwaye muna maraba da wannan gagarumin ci gaba da aka samu.
Masana harkokin ilimi dai na ganin rashin ilimi na daga cikin abin da ke ci gaba da ta'azzara matsalar tsaro da wasu jihohin arewacin Najeriya ke fuskanta, abin da suke ganin sai an tashi haikan an yaƙi dukkanin matsalar da za ta iya kawo ma ilimin tarnaƙi. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
To waɗannan rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW tare da ni Salihu Adamu Usman. To madalla, yanzu kuma bari mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda rundunar sojin ƙasar ta sanar da halaka wasu 'yan ta'adda kusan 10 waɗanda suka kai hari a wata makarantar boko cikin ƙaramar hukumar Sanam ta jihar Tilaberi. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar suke martani kan tsarin haɗin kai da sojojin ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso suka yi tun bayan ficewar sojojin Faransa. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya aiko mana da wannan rahoton.
A ranar Alhamisin jiya ne dai 'yan ta'adda a saman babura suka kai hari a makarantar ƙauyen Mai Shilmi na ƙaramar hukumar Sanam cikin jihar Tilaberi, inda suka ƙona makarantar tare da ƙaddamar da wa'azi a gaban ɗalibai da malaman makarantar. To sai dai awoyi kalilan bayan haka, a daidai lokacin da 'yan ta'addan ke ganin tamkar sun ci gari, sojojin gwamnatin Nijar da ke sintiri a yankin sun ƙaddamar da farmakin bazata a kansu, inda suka yi nasarar fatattaka tare da hallaka takwas daga cikinsu da kuma kama tarin babura da bindigogi. Gawarwakin 'yan ta'addan yashe a gaban mutanen gari na yanzu haka ci gaba da yawo a saman shafukan sada zumunta a ƙasar ta Nijar. Tuni kuma waɗansu 'yan ƙasar suka soma bayyana gamsuwarsu da wannan nasara don sojojin Nijar suka samu akan 'yan ta'addan.
Alhamdulillahi, sojojinmu muna musu godiya don kowar suka ji wannan labari sun ka zabara sun ka kore waɗannan 'yan ta'adda, tun da shekaran jiya ma sun wurga da wasu a ƙasar Makalondi.
Yanzu terrorist su kan kansu ya kamata a ce sun ma kansu wa'azi su gane Nijar da suka sani ta da yanzu ba ita ce yanzu, ta canza, saboda yanzu sojoji daga an ce musu wuri kaza ga 'yan ta'adda, ba ɓata lokaci za su gaggauta su je kuma su yi aikin da ya kamata.
To amma Malam Seidik Abba, wani mai sharhi kan harkokin tsaro a yankin Sahel, cewa ya yi nasarar da sojojin Nijar suka fara samu ba abin mamaki ba ne a bisa waɗansu sauye-sauye da aka samu a yankin.
Saboda yarjejeniyar nan da ƙasashe uku suka yi tsakanin Nijar da Mali da Burkina Faso, sun amince su gama gwiwa su yi yaƙi tare. Abin kuma da zai sa gyaruwa, lokacin da Kidal take hannun mutanen nan ta sa an daɗe ba a ci nasara kan ta'addanci ba. In ka kore su daga Nijar sai su gudu su je wajen Kidal ɗin nan, gwamnati da sojoji ba su iya zuwa, kuma su wa'ancan wanda suke Kidal a hannunsu ba su yaƙe su ba. To wannan amso Kidal ɗin da aka yi, ka gama shi da wannan yarjejeniya da suka sa ƙasashe uku, zai sa a ci gaba da dakiya ta'addanci.
To sai dai daga nashi ɓangare Malam Sula Umaru na ƙungiyar FCR ya ce bai kamata ba wannan nasara da aka samu ta manta da kamarin da ta'addanci ke yi a waɗansu yankunan ƙasar, inda ake yawan kai hare-hare ba tare da mahukunta sun yi sanarwa ko wani bayani a kai ba.
Akwai wurare da dama wanda ake kai mana hari kuma ana ɓanna sosai a nan wajen ƙasar Tilaberi, Saye, Filinge, kuma gwamnati ba ta sanarwa kuma babu takamaiman matakai da aka ɗauka. Don haka muna ganin cewa yau yaƙi da 'yan ta'adda babu wata cikakken nasara da aka ci a kansu, kuma har wa yau mun samu labarin cewa da akwai sojawanmu waɗanda suka je Mali suna yaƙi. Ya kamata yau a sanar da 'yan ƙasa bisa wace hali ake.
Yanzu haka dai waɗansu alƙaluman gwamnatin ƙasar ta Nijar sun nuna da cewa akwai makarantun firamare da na sakandare 921 da ke ci gaba da kasancewa a rufe a cikin jihar ta Tilaberi a sakamakon matsalar tsaro. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka tare da Usman Shehu Usman.
A sharhunan jaridun wannan mako dai za mu fara ne da batun siyasar ƙasar Liberia, inda jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung ta rawaito cewa fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa yana can yana ƙoƙarin kare kujerarsa ta shugaban ƙasa. Jaridar na mai magana ne wato kan George Weah, shugaban Liberia mai ci da a yanzu haka yake fafatawa a zaɓen zagaye na biyu. Bayan da a zaɓen farko suka yi kunnen doki da babban abokin hamayyarsa Boakai. Kawo yanzu dai a zagayen na biyu ma suna ci gaba da tafiya kusan kunnen doki. Boakai dai shi ma kansa tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne a Liberia. Don haka jaridar ta ce wannan zaɓen zagaye na biyu shi ma kansa babu tabbas tsakanin waɗannan 'yan takara biyu, wato kowanne na iya samun galaba. Ita kuwa da Tageszeitung ta duba yaƙin da ke ƙazanta ne a ƙasar Sudan. Jaridar ta ce barin wuta tsakanin sojan gwamnati da mayaka a Khartoum da Darfur yanzu sai ƙara muni yake yi. Yunkurin sasanta ɓangarorin biyu da aka yi a birnin Jidda na Saudi Arabia bai yi nasara ba. A cewar jaridar, tun wancan lokacin fada ya ƙara ƙamari tsakanin ɓangarorin biyu. Fada mafi muni a baya-bayan nan dai an gwabza ne a Jabal Auliya, wanda ke nisan kilomita 45 daga Khartoum, babban birnin ƙasar. Neue Zürcher Zeitung kuwa ta ce a yanzu haka ƙasar China.
Dai na ganin bayan Afirka ta kori Turawan mulkin mallaka shekaru da yawa, yanzu kuma sannu a hankali ƙasar China na neman mai da Afirka mallakarta. Jaridar Süddeutsche Zeitung kuwa cewa ta yi babbar cibiyar samar da makamashin hasken rana a tsakiyar Saharan kudu da hamada.